Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasa farin girki, wato ci gaban gidan gandu. Zainab a madubin gani. Kallon zanin da yake jikina na yi wanda ya dukun dukun da shi kamar an tono ni a cikin toka. Dan takaici da wuya ina ga na yi kuka ya fi cikin kwando daga kawo ni gidan Yunusa wanda ko wata ɗaya ban yi ba. Gashi jiya ne tun wancan satin ya kamata na ga al'adata, ina gama ciki ne da ni. Wayyo Allah na, da wanne zan ji haka? Wallahi ji nake kamar na gudu a rasa ni baki ɗaya ma. Muryar Inna Laraba na ji daga cikin gida kamar goge tana kirana. Tun safe nake gindin murhu, gashi la'asar ta yi amma ko gyaran ɗaki ban yi ba. Gashi mijina na mai da shi su batoto. Na je an yi masa asiri ba shi da aiki sai ce mun to duk abin da na ce kuwa. Amsawa na yi a kasan makoshi kafin na fita don jin menene dalilin kiran. Wai a ina kika makale ne tun ɗazu nake kiranki kamar an aika bawa garin su? Shiru na yi ban tanka mata ba. To me zan ce bayan ta gama faɗar ta kuwa? Kowa yunwa yake ji, ki zo ki raba abincin mana. Ko so kike ki kashe mu da yunwa? Dama kin saba banzatar da mu. Ga Altine ma yar mijinki ta zo, ‘'ya'yanta sai yunwa suke ji. Ki zo ki ba su abinci dan ba su saba da yunwa ba. Takaici ne ya ishe ni, mai take nufi kenan? Ni na saba zama da yunwar ne aka faɗa mata kome? Dan babu yanda na iya, haka na je gaban katuwar tukunyar na fara zuba shinkafar. Jajir da ita ba ta da maraba da dawa. Daɗinta ɗaya ma ba ni ce da tuwon dare ba. Zan samu na kwanta na huta kafin wani jikon kuma. Ina gama rabon na ɗebi nawa na tafi kofata don dama ni kaɗai ce a ƙofar Yunusa. Ya tafi aikin 'yan sanda, an tura su garin Darazo a jihar Bauchi. Burina bai wuce ya samu su gama training ba, ya samu aiki a wani garin na bishi. Ko na huta da wannan ukubar da ko yanzu aka bar ni da ita na azabtu yanda ya kamata kuwa. Tsabar gajiyar da na yi ko abincin da na shigo da shi ban ci ba. Ina kwance ina ta tunani har bacci ya ɗauke ni ban sani ba. Allah sarki, wannan kenan Samima a madubin gani. Ina fita bakin titi na samu mai adaidaita sahu. Na yi masa kwatancen ofis ɗin 'yan vigilante. Mun ɗan daɗe muna tafiya kafin muka iso wajen. A bakin wajen na sauka na bashi kuɗinsa kafin na wuce zuwa cikin wajen. Ban samu wani wahala ba na ganin shugaban, kasancewar babu layi kamar ofis ɗin da na je a baya. Wani na samu a ciki ana sallamarsa, da alama aikin ya zo nema shi ma. Ɗan ƙaramin matashi ne mai jini a jika. Bai daɗe da shiga ba sai gashi ya fito yana murmushi da alamun yayi nasara. Ni ma shiga ne na zauna a kujerar da take kallon shugaban. Karan farko takarduna ya karɓa, ya daɗe yana dubawa kafin ya ɗauko wata takardar a gefensa, ita ma ya duba. Ɗage kai yayi yana kallo na kafin ya ce, "Samima Umar ko?" Ɗaga masa kai ne alamar eh. Zari glass ɗin da yake fuskar sa kafin ya ce, "Sai dai ki haƙuri, amma ma'aikata sun cika a nan, ba zai yi mu baki aiki ba." Yallaɓai kenan, waye hana a bani aiki a nan wajen? Sannan menene dalilinsa? Tun kafin ya bani amsa na tafi wani tunani, irin kallon da Samir yake min lokacin da na zo fitowa daga gidan. Sannan shekaran jiya na ji kamshin wani turare a ɗakina wanda ba nawa ba ne ba. Tabbacin wani ya shiga ɗakina kenan. Wato ya san plan ɗina na ci gaba da aiki, shi yasa ya min haka. Dakatar da shugaban na yi tare da ce masa, "Kar ka ɓata bakinka, na riga na san wane ne ya saka ka ka hana ni aiki a nan wajen. Na gode da bani aran lokacinka." Takarduna na ɗauka na fice daga ofis ɗin. Tun daga bakin titin na danna kiran Burgu a waya. Ringing biyu ta yi ya amsa. Duk hayaniya ma da alamun yana kan hanya, sai dai tunda yana ji na shikenan. Kai Burgu, na'am shugaba Jarwuya, amarya a wajen Mejo, ya aka yi ne? Ba surutu na kira ka yi min ba. Ina so ka je unguwarmu inda na ba da ajiyar su Bingo, ka saka min su a manyan motoci a kawo min su garin nan yau ba sai gobe ba. So nake zuwa gobe sun iso wajena. Amma shu kit yaji kit. Na yi saurin katse wayar don bana son wani dogon surutu, kuma Allah Allah nake gobe ta yi su Bingo su karaso. So nake na koma ainihin Samima da kowa ya sani. Bana son hakurin nan da nake yi da kuma yin shiru akan abu. Zuciyata ba ta jin daɗin hakan saboda Ba da wannan Samima na dace ba sam. Shi kuma Samir zai san ya hana a bani aiki, ba dai zaman gidansa yake son na yi ba, zai san ya saka ni zaman gida kuwa. Wani mashin ɗin ma na hau zuwa gida. Tun daga bakin ƙofar shiga falon nake jin muryar wata a falon. Ko sallama ban yi ba na shiga. Haɗa ido muka yi da wata wacce ba za ta wuce sa'ata ba. Daga yanda suke zance mutum zai san abokiyar ta ce. Har na kai bakin ƙofar ɗakina na ji ta yi min magana. Hakan ne yasa na dawo daga shiga ɗakin. Amarya ba kya laifi, babu magana ne? Suna na Suhaila, budurwar Ahmad abokin mijinki. Ko ba komai ai kya zo mu gaisa ko? To ko shi wanda kika kira da suna saurayinki ban san shi ba. Ko na san shi ma ba tsayawa zan yi magaisa din ba, bare kuma ke da kike matsayin budurwarsa. Karasa maganar na yi ina kallon cikin idanunta tare da daga girata guda ɗaya dan ta san ma da gaske nake yi. Sakin baki tai tana kallo na da mamaki. Ban tsaya jin me za ta sake cewa ba na yi cikin ɗaki na. Salima a madubin gani. Tunda aka kawo Samima cikin gidana aka yi kwana 3 na ga babu abin da yake shiga tsakanin Samir da Samima. Sai hankali na ya kwanta, sai kuma na fara ɗaukar ɗamarar mallake mijina ni kaɗai don na nuna mata ita bata isa ta ƙwace min shi ba. A falo ma duk abin da muka yi na yi zaton za ta taɓa ni ko kuma ta yi min wani abu. Dama na shirya ɗaure ta zan sa a yi a ɗakin horo har sai kamanninta sun canja. Sai kuma ta shafa wa kanta ruwan sanyi bata yi komai ba, sai ma ficewa da ta yi daga gidan. Ina zaune ni kaɗai ina bawa Zura nono, ina kuma chatting a WhatsApp, sai ga Suhaila ta shigo. Da ta yi niyyar mu shige ɗaki amma sai muka yada zango a falon kawai. Tafawa muka yi bayan na faɗa mata abin da na aikata da safen. Muna cikin hakan ne sai gat ta shigo, da alama wani waje ta je. Sigina Suhaila ta yi min, ni ma na yi mata lokacin da Samima ta kusa shiga ɗakinta. Ina jin duk maganar da suka yi da kuma amsar da Samima ta bata. Ni dai ban ce komai ba sai gyara 'yata da nake yi wacce take bacci a cinyata. Kan baki Suhaila ta yi tana kallon ta jin irin amsar da Samima ta bata. Ke ki ji wannan matar, wannan magana haka kaman ana bata action? Gaskiya kin gamu da aiki daga gani sai fa kin dage. Don ma kin ce min baya kulata, amma duk da haka sai fa kin dage. Ba a shaidar dan kuturu sai ya shekara da yatsunsa tukunna. Murmushi na yi kawai dan ni kaɗai na san irin abin da na shuka zan aiwatar a gidan. Duk abin da zan yi na kori Samima a gidana to zan yi, domin ita ɗin hatsari ne zamanta cikin gidan. Hirar mu muka ci gaba da Suhaila kuma duk bata wuce akan Samima ba ne. Sai wajen magariba kafin Suhaila ta tafi gida. Lokacin Samir ya dawo daga aiki suka gaisa ma a waje, tare muka shigo da shi. Ina kallon sa ya ma yana kallon gefen ɗakin Samima. Haushi ne ya kama ni, duk da na san ba komai ne a tsakaninsu ba. Jakar hannunsa na karɓa tare da kamo hannunsa cikin tattausar hannuna duk da dan na ɗauke hankalinsa daga tunaninta. Kallona yake yi da idonsa da suka yi ɗan ja saboda yawan aiki. Ni ma sassanyar kallo nake aika masa wanda na san yana narkar da zuciyarsa a duk lokacin da na yi masa, musamman ma idan yana yanayin na bukatata. Ɗakinsa muka shiga, ya rage kayansa ya shiga banɗaki. Ni kuma na ajiye jakar tare da zuwa ɗauko abincin da Karimatu mai abinci na ta yi. Lokacin da na shigo ɗakin har ya fito daga banɗakin ya saka ƙananan kaya marasa nauyi. Haɗa ido muka yi da shi lokaci ɗaya. Na karanci duk abin da yake kwance a cikin idanunsa. Kirjina ya ba da karar bugawa pat saboda na san in yana wannan yanayin bana karewa ta daɗin jiki, dan sai na yi gashin jiki na ma tukunna. Kawar da tunanin hakan na yi a raina, na ci gaba da zuba masa abinci. Sakowa yayi inda nake zaune dab dan matsawa na yi kaɗan domin bashi damar cin abinci. Sai daga fuskarsa na gane ba hakan ne a gabansa ba, ko kuma me ya tuna. Sai kuma na ga ya jawo plate ɗin abincin ya fara ci. Lokacin da ya gama an kira sallar magariba, haka kawai alwala yayi ya tafi masallaci, yayin da nima na yi nawa a ɗaki. Samir a madubin gani. Har na isa masallaci babu abin da nake sai tunanin yanayin gidan nawa. A yanda halitta ta take na san na yi Salima ƙarfi saboda yanayin jikinta. Idan har nace zan tirsasa mata to zan iya shiga rayuwarta. Bangaren Samima kuwa bana jin koda mun shirya zan iya zaman aure da ita, saboda har yanzu Idanuna sun kasa ganinta a matsayin matata sai kanwata. Zaman da muke da ita a gidan ma ya ishe ni, bare kuma zancen wani abu daban. Da kyar na samu na yage tunani a cikin raina. Na yi sallah. Bayan an gama sallah ma ban koma gida ba, sai addu'o'i da nake yi don samun kusancin Ubangiji da kuma neman sauƙi akan abin da yake shirin faruwa. Sannan ya zaba min abin da yake mafi alkhairi a game da mafarkin da nake yi na Samima da kuma dukkanin iyalaina a cikin wani yanayi marar daɗin gani. Lokacin da na ɗauko hanyar gida, 10 ta kusa, sojojin da suke patrol ɗin dare har sun fara ɗaga min hannu suka yi tare da buɗe min ƙofar gidan na shige. Har na yi niyyar wucewa sai kuma na shiga ɗakin Samima, duk da na san ba ta son ana shiga mata ɗaki, sai dai ba ra'ayinta nake bi ba. Ni ke da iko da ita, ba ita ke da iko da ni ba. Murda ƙofar na yi a hankali ko a rufe ke, sai dai cikin sa'a na ji ƙofar ta buɗe. Ina gama shiga ɗakin, ita kuma ta fito daga banɗaki da tawul a hannunta, ɗaya kuma tana goge ruwan da ya taɓa gashin kanta. Tun daga ƙasa idona ya fara yawo a jikinta, ya wuce dogayen kafafunta farare masu matsakaicin kiba har zuwa lallabcan jikinta da ko kaɗan bai ɗigo tawul ɗin ba. Saukewa ne akan fuskarta, wanda ita ma ni take kallo, sai dai muna haɗa ido da ita ta ɗauke kanta tare da jefar da tawul ɗin da ke hannunta ta nufi gaban madubi. Yanda take yin kowane motsinta sai yake nuna kaman da ni take yi, amma ita a nata ɓangaren yi kawai take. Lotion ta ɗauko ta ɗage tawul ɗin har zuwa kasan kunkuminta kafin ta fara shafa man. Babu abin da nake ayyanawa a raina sai yin salati da kuma yi wa zuciyata gargaɗin kan cewa abin da take gani fa miliyoyin mutane ne suka gani kuma suka taɓa. Don haka babu abin jan hankali akan abin da ya riga ya gama zaga duniya. Wai bincike ka zo sake yi min, ko kuma yau turo ka aka yi ka tsare ni da ido duk abin da nake yi? Duk da abin da ta faɗa gaskiya ne, ita nake kallo, amma yanda ta faɗa ina kallon nata sai abin ya bani haushi. Mai zan kalla akan abin da ya riga ya gama zaga duniya, kowa ya gama kwasar romansa ya bari? Murmushi ta yi, sai dai har yanzu bata ɗago ta kalle ni ba, sai ma tashi da ta yi ta nufi wajen kayanta na bacci. Ɗauko wasu pink ta yi masu kyau ta ajiye akan gadon kafin ta juyo ta kalle ni. To zan iya sanin me ya kawo ka ɗakin wannan karuwar da tafi 11 na dare har kake min wannan kallon bayan kana da mata? Ko ta kasa kashe maka kishin ruwarka ne ka zo mai ciniki? Sai dai ka sani farashina yana da tsada sosai, amma kar ka damu, na san zaka iya biya ai. Yanzu sai mu yi ciniki. Dama kuwa na daɗe ban sayar da hajata ba, gashi na samu customer da wannan daren, kuma kai ma ka taki sa'a da baka yi booking ba, bare kuma bin layi. Kawai ka samu a kyauta. Duk bakin cikin da nake ji a inin ranar nan bai kai kwatan kwacin maganar da Samima ta faɗa min ba. Wannan kuwa anya mutunce? Abin da na faɗa a raina kenan. Ganin koda na yi niyyar faɗar wata kalmar ba za ta samu damar fitowa ba. Juyawa na yi, kafafuna suna rawa, ga raina yana ta farfasa. Ɗakina na nufa dan bana ra'ayin ganin ita kanta Salima ma a lokacin. Tambaya na yi wa kaina, me yasa nake jin haushi dan ta faɗi hakan? Me yasa nake jin maganar ta yi min zafi? Ni dai ba kishinta nake ji ba ko? Ko da yake dole ne kishinta, ai kanwata ce. Da wannan amsar zuciyata ta yarda har na kwanta bacci. Ban san san da barawo baccin ya ɗauke ni ba. Samima a madubin gani. Ina jin san da ya bugo min ƙofar da ƙarfi bayan ya fishe. Ko ba a faɗa min ba, na san ya ji zafin maganar da na yi masa. Hakan ya yi min daɗi idan mutane suka ɗauke ni a wata siga da zuciyarsu ta raya musu ba tare da sun yi bincike a kai ba. Ɗauka nake na azawa kaina. Kayan bacci na na saka tare da bin lafiyar gado. Har sannan ban daina murmushi ba da kuma tuno yanda yake bin jikina da kallo, wanda kuma hakan zai gan shi ya bari, dan ba na kowa ba ne na wani ne na ba, dan ba na kowa ba ne nawa ne ni kadai. Washe gari da safe ina tashi da feduwa na sauko daga kan gado, dan yau kam na koma Samima ta, kuma na gaji da wancar wacce ba ta yin abin da ta ga dama ko kuma ta rinka barin abu idan an yi mata. A wajen saka kaya dama wani wando na samu jeans irin mai ɗamewar nan, sai wata mai ɗan tsayi. Ita ɗin ma saboda rashin mutunci Ban bar ta haka ba, sai da na ɗaure ta ta koma daidai inda wandon zai fara. Facing cap na ɗauko irin rigar na saka, sannan na saka sneaks su ma masu ɗan adon pink. A taƙaice dai na fito kamar wata mawakiya a ƙasar Turai, dama kuma ga farina mai haske ne sosai. Fitowa na yi falon daidai su Salima suna karyawa ita da Samir a table. Faruk ma yana gefen su yana cin taliyar yara. Ɗago min hannu yayi tare da cewa, "Hi aunty, ya kake, ka tashi lafiya?" Dariya ya min irin ta yara yana ɗaga kai. Kallon iyayensa na yi tare da ɗaure fuska kamar ba ni ce na yi wa yaron murmushi ba. Ko kuma na fi jogging na exercise kwana 2 ina zaune har na fara tara cholesterol. Samir ne da ya kai shayi bakin sa yayi saurin zubarwa har yana kwarewa kafin ya ce, Me na jikin ce? Exercise? Ashe ka ji mai nace din kake neman na maimaita. To ba za ki je da wannan kayan ba kam. Sai kuma kai wai karuwa ta ga mai wa'azi." Juyowa ne na fita hankali na kwance, dan tun daga cikin falon na fara jugulin din ban fita tun ban fita ba. Hanyar da zai kai ni jejin wajen na nufa, dan daman dan ya gani ne na ci masa cikin wajen zan shiga. Amma da ya san yanda bana son cikin mutane da ya sauransa a inuwa. Ba ni na dawo ba sai can wajen 9:30. Da yake tun 7 na fita, wanka na yi tukunnan na fito falon. Waya ta ce ta yi ringing, ina ɗauka na ga bakuwar lamba. Sai da na saka a kunne na ji ashe wanda aka ba wa saƙon kawo min karnuka na ne ya zo. Yana bakin barikin sojojin, an hana shi shigowa. Fita na yi zuwa bakin wajen da yake akwai tazara. Na jima ina tafiya kafin na iso bakin wajen. Su Bingo suna kallo na suka fara ƙoƙarin kwacewa a hannunsa. Alama na yi masa da ya sake su, dan daga gani a tsorace yake da su sosai. Ai kuwa kaman jira suke suka nufo ni da gudu kaman sun ga nama. Tsugunnawa na na tare su, sai kaɗa min jela suke yi. Maganar wani soja ce ta ɗago da ni wanda yake yi kaman mai koyon Hausa. "Hajiya, zaki na biya mu kuɗin karɓan sako fa." "Kuɗin me kuma? Ana zaune kalau. Ba abin da zan baku. Idan kun ga kuma za ku iya, to ku biyo ni gidan ku karɓa." Har zai sake magana, wani a cikinsu ya raɗa masa abu a kunne. Yana jin hakan yayi shiru yana juya fuska. A hanya ne muna tahowa na kula da yanda Reza Razi take sauri, shi kuma Bingo ya ki yin gaba ya barta kamar yanda suke wani lokacin. Tsayawa na yi ina kare musu kallo, sai a sannan na kula da yanda cikinta yayi faɗi yayi kasa. Kallon Bingo na yi mai kama da harara. Saurin juyawa yayi yana shinshina busasshiyar ciyawar da take wajen. Shafa kanta na yi kawai kafin na ce, "Allah ya sauke ki lafiya." Da haka muna tafiya har muka iso ƙofar gidan namu. Wannan wanda yayi mana tambayoyi ne lokacin farkon zuwa na gidan nan, dan na kula a duk cikin sojojin da suke gadi yafi kowa iya yi da takama. "Ka bani waje na wuce kafin na maimaita sau biyu. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan iya shiga na fita aikin soja ya gagare ka a rayuwa. Ina zaki je da wannan dabbobin? Ko karnukan sojoji ba za a ba su damar wucewa ta nan ba, bare kuma wannan." Tahowa na yi zan wuce sai ya tare ƙofar dan ya ga mai zan yi. Tafiya nake zuwa wajen gate din, ni ma ban fasa ba har sai da na zo gab da shi, amma yana tsaye bai ko motsa ba. "Nayi maka last warning, ka bani waje na wuce tun kafin raina ya ɓaci." Ba zan tun kafin ya karasa maganar na yi masa wani naushi a hanci. Taga taga yayi baya zai faɗi, amma duk da kokarinsa sai da ya daku da kasa. Ta gefensa na tsallaka na wuce, ko kallonsa ban yi ba. Ina jin sa yana riƙe da hancin yana face manjinar dole. Direct cikin falon na shiga, suna biye da ni har ɗaki na. Salima tana zaune a falo, sai ganin mu tai mun shiga. Tashi tai tana kallo na har na wuce ɗaki na. Gyalen da yake wuyana na cire kafin na jawo su muka fito zuwa kitchen. Robobi guda biyu na ɗauka a wajen set ɗin robobi, ja da kuma koriya. Abinci na ɗiba na cika kowace roba kafin na fita. Suna biye da ni kaman jela har garden ɗin cikin gidan. Ajiyewa na yi tare da komawa ɗebo ruwa. A hanyar komawar ne muka yi karo da Samir, wanda dawowarsa kenan da key ɗin mota a hannunsa. "Me yasa kika kawo karnukanki gidan nan ba tare da izini na ba, bayan kin san ko san da muka je gida ma ba san su nake ba? Kina mace, me zaki da karnuka? Hakan ma kina matar aure. Abin da kike ya kamata ki yi ke a ganin ki kenan? Kai wanda kake yi ne ya kamata ne? Karnuka kuma nawa ne, ni na ga damar Zama da su shi yasa na taho da su, kuma babu mai fitar min da su a gidan nan, dan zama na suke yi. Idan za su bar gidan nan sai dai mu tafi tare. Ke dai kika sani, amma ko da wasa kar na kuskura na ji akan wasu wata maganar ta fito. Idan kuwa ba haka ba, za su bar gidan nan, ko kina so ko ba kya so. Ka fi kowa sanin halina akan hakan, amma idan aka taɓo ni bana shiru, sai dai ko mai ma ya faru. Daga haka ya juya ya bar wajen zuwa cikin gida. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.